وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى الصلاتين العشي، وصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، قال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنسى ولم أقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم سلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi bayan hutu da muka tafi na tsawon lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 23 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 9 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 225 a wannan littafi, kuma idan ba a manta ba muna cikin babin tashbikul asabi'i fil masjid wa ghairi. Mun karanta, ina tsammani, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda yanzu za mu karanta hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Kuma a bisa yadda tsarin karatunmu yake a cikin wannan littafi, kasancewar littafin ya taƙaita hadisan al-Imam al-Bukhari ne, ya rairaye su, yayin da Imam al-Bukhari zai maimaita hadisi a wurare 10 a cikin littafinsa, shi zai ambace shi ne a wuri ɗaya tak, sauraka ba zai sake ambatansa ba. Yanzu kamar wannan hadisin za mu ji wurare daban-daban inda Imam al-Bukhari ya ambace shi, sun kusa 10, amma daga nan ba za mu sake cin karo da shi ba. Idan muka karanta shi a nan to shi kenan. To wannan ta sa mukan tsaya mu yi dogon bayani akan hadisin, saboda mun san ba zai sake maimaituwa ba har ƙarshen littafin. Da a ce Sahihul Bukhari din muke karantawa, to sai mu dinga haƙuri, kowane hadisi idan ya zo mu yi bayanin sa gwargwadon buƙatar da ta sa ya kawo shi a wurin. In aka je gaba ma sake kawo shi saboda wata buƙata, sai kuma ƙara bayanin wannan matsala. To amma kasancewar ba zai sake maimaituwa ba in ya ambace shi sau ɗaya, to wannan ta sa mukan tsaya mu yi dogon darasi a kai gwargwadon iko. Ya ce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala Salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana salla ihda salatay al-ashi, ɗaya daga cikin sallolin mareci. Fa salla bina rak'atayn thumma sallama, ya mana salla raka'a biyu sai yayi sallama. Faqama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, sai ya tashi ya nufi wani kututturen itaciya da take a gicciye a cikin masallaci. Fattaka alaiha, sai ya jingina da ita, ka annahu ghadban, kamar yana fishi. Wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, ya dora hannunsa na dama akan na hagu. Wa shabbaka baina asabihi, ya haɗe tsakanin 'yan yatsunsa. Wanda dama ita ce mas'alar da ta sa Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a nan. Ya haɗe tsakanin 'yan yatsunsa. Wa wada'a khaddahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra, sannan sai ya ɗora kumcinsa na dama akan wato bayan hannunsa na hagu, wato ya haka. Wa kharajat as-sar'an min abwab al-masjid, masallata masu gaggawa sai suka fice ta ƙofofin masallaci. Faqalu, suka ce qasratis salah, sallah ta koma ƙasaru. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutanen nan, wato wanda suka yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Abubakar da Umar. Fahaba an yukallima, sai suka ji kwarjini su yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam magana. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun yuqalu lahu dhul yadayn. A cikin mutanen nan da suka yi sallah akwai wani mutum wanda yake da dogayen hannaye, ana ce masa dhul yadaini, wato ma'abocin hannaye. Qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, anasita am qasuratis salah, shin ka manta ne ko sallah ce ta zama kasaru? Qala, sai manzon Allah ya ce, lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a mai da sallah ta zama kasaru ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce, aka ma yaqulu dhul yadayn, shin maganar haka take kamar yadda dhul yadayn yake faɗa? Faqalu, sai jama'a suka ce, na'am, eh haka ne. Fataqaddama, sai annabi ya kuma wucewa gaba. Fa salla ma taraka, ya sallaci rak'o'in da ya bari. Thumma sallama, sannan sai ya sallama. Thumma kabbara, sannan sake kabbara. Wa sajada mithla sujudihi aw atwala, yayi sujjada irin yadda yake sujjada ko ma tafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa yayi kabbara. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi aw atwala, sannan ya sake kabbara ya tafi sujjada, yayi sujjada kwatankwacin sujjadarsa ko ma tafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, sannan ya dago kansa yayi kabbara. Thumma sallama, sannan yayi sallama. Wani hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah, kamar yadda yanzu muke gani a nan Kitabus Salah ne, a ƙarƙashin wannan babin da yake gaban ku, babu tashbikil asabi'i fil masjid wa ghairihi, babin haɗa ‘yan yatsu a cikin masallaci ko a waninsa. Sannan ya fitar da shi a Kitabul Adhan, a ƙarƙashin babu hal ya akhudhu al-imam idza shakka bi qawli nas, shin idan liman ya samu shakka zai iya ɗaukan maganar mutane ya aiki da ita? Ya kawo shi a wuri biyu a wannan ƙarƙashin wannan babin. Sannan ya kawo shi a Kitabus Sahwi, babu idza sallama fi rak'atayn aw thalath, babin idan masallaci ya mantuwa ya yi sallama a raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu, ko ya yi sallama a raka'a uku a sallah mai raka'a huɗu.
Sannan ya sake kawo shi a ƙarƙashin babu mallam ya tashahhad fi sajdatai sahwi, babin wanda bai yi tahiya ba a sujjada biyu na rabkanwa, wato wanda ya ce in aka yi sujjada biyu na rabkanwa ƙabli ne ko ba a ba sai an yi tahiya ba. Yana nufin wannan hadisin ita ce hujjarsa. Wa fihi, haka nan a cikin kitabu sahwi ya sake kawo shi ƙarƙashin babu man yukabbiru fi sajdatay sahwi, babun wanda ya ce za a yi kabbara a sujjada biyu na rabkanwa. Sannan ya sake kawo wannan hadisi fi kitabil adab, a kitabul adab, ƙarƙashin babu ma yajuzu min dhikrin nasi nahwu qawlihim at-tawil wal qasir, babin da yake magana akan halaccin abin da mutane ke ambata ga junansu a cewa na dogo ko na gajere, ya halatta ko bai halatta ba, ya halatta. Sannan ya kawo shi a akhbarul ahad, kitabu akhbarul ahad, ƙarƙashin babu ma jaa fi ijazati khabaril wahid as-saduq, babin da yake magana akan karɓar labarin mutum ɗaya kuma wanda yake mai gaskiya, in ya ba da labari to za a ɗau labarinsa. Haka nan Imam Muslim ya fitar da shi a kitabul masajid wa mawadi'is salah, babu sahwi fi salati was sujudi lahu, babin da ya magana akan sahwu da yin sujjada. Babu Muslim, kamar yadda aka sani bisa ɗabi'arsa, baya maimaita hadisai a wurare daban-daban, a nan ya kawo shi da hanyoyinsa gaba ɗaya. Abu Dawud ya kawo shi shi ma a kitabus salah, tafri'u abwabir ruku'i was sujud, babu sahwi fi sajdatayn. Wato ya kawo shi ta fuskoki daban-daban a ƙarƙashin wannan babin da yake magana akan rabkanwa, wato a sujjada biyu. Sana shi ma at-Tirmidhi a cikin littafinsa al-Jami'u ya kawo shi a abwabus salati 'ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, babu sajdatay sahwi ba'da as-salam wal kalam, babin da yake magana akan sujjadar rakkanwa bayan an riga an yi sallama, bayan ma har an yi wasu maganganu da ba su danganci da ba su cikin sallah ba. Sannan Nasa'i ya kawo shi, ya ruwaito shi shi ma a cikin kitabus sunan al-Mujtaba, ya kashi a cikin kitabus sahwi, babu ma yaf'alu man sallama min rak'atayn nasiyan wa takallama, mutumin da yayi sallama a raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu yana mai mantuwa har ma yayi magana, ya zai yi? Ya kawo shi a tasigogi, wato ta hanyoyi daban-daban masu yawa. Sannan ya kawo babin zikrul ikhtilafi ala Abi Hurairah fi sajdatayn, duk dai a cikin kitab al-Mujtaba na al-Imam an-Nasa'i. Hakanan Ibn Majah shi ma a cikin kitab sunan ya rawaito wannan hadisi, kitabu iqamati as-salati was sunnati fiha, wanda inda ya magana akan tsayar da sallah da kuma sunnar da take cikin sa, a ƙarƙashin babun fi man sallama min thintaini aw thalathin sahiyan, babun wanda ya sallama yayin da ya raka'a biyu ko ya raka'a uku bai cika sallarsa ba, ya manta ya sallama. Haka nan Imamu Malik a cikin littafin Al-Muwatta ya rawaito wannan hadisi. Haka nan al-Imamu Ahmad a wurare daban-daban daban-daban ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad. Haka nan Ad-Darimi shi ma ya rawaito shi a wurare biyu. Wannan hadisi an rawaito shi ta hanyoyi da yawa, hanyoyi masu yawa daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wannan lafazin shine lafazin da yake cikin Bukhari a wannan wurin, wato a kitabus salah, babu tashbikil asabi'i. A ruwayar Muslim kakab gaba ɗayansa bai yi magana wad'ul yadi ala al-wad'i ba, bai yi magana ala al-yadi ba, bai yi magana tashbik ba. Wanda shine mahallu shahid a nan, bai yi maganar hada yatsu ba, bai yi maganar dora Annabi sallallahu alaihi wasallam abin nan ɗinsa akan abin nan hannunsa akan ɗaya hannunsa ba. Ya zo a wata ruwaya a Muslim Da kuma Musnad Imam Ahmad, yake cewa Abu Huraira yake cewa baina ana usalli ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam salatar dhuhri, ina tsaka da sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sallar azhar, sallama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min rak'atayn, sai kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama daga raka'a biyu. Sallar azhar sai ya sallama daga raka'a biyu. Faqama rajulun min bani Sulaim, sai wani mutum daga kabilar Banu Sulaim sai ya tashi, sai ya kawo hadisin har ƙarshen sa. Dalilin wannan lafazin za mu ji nan gaba, saboda mun zo sharhin hadisin da kuma tattaunawar da malamai suka yi ta yi a kansa. A ruwayar Imam Bukhari, har ila wata ruwaya ta Imam Bukhari, lokacin da yake cewa lam ansa wa lam tuqsar as-salah, ban manta ba, annabi ya cewa Zulyadaini ban manta ba kuma sallah bata zama ƙasa ba, a bai da ta ƙasar ba. Sai Zulyadaini ya ce bala nasita, ya ce eh ka manta. Shi ma wannan ya zo a cikin Sahih Bukhari a wani wuri daga cikin wuraren da ya fitar da hadisi. Abu Umar Yusuf ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Al-Istidhkar, jalladi na farko, shafi 508, yana cewa walaysa fi akhbari al-ahad aktharu turuqan min hadisi Dhil Yadayn hadha. A cikin duka hadisai waɗanda ba mutawatirai ba, ba wanda suka zo ta hanyar gangan ko ba, hadisan da malamai suke cewa su hadithul ahad, to babu wani hadisi da yake da hanyoyi daban-daban daban-daban da aka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wannan hadisi. Wa ahsanu an-nasi siyaqatan lahu Hammad ibn Zaid an Ayyub an Muhammad an Abi Hurairah. Yace hanyar da tafi kowace kyau wajen kawo labarin, zubin labarin, tace hanyar da Hammad ibn Zaid ya rawaito daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, shi kuma daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Abu Hurairah. Wani hadisin ya shahara da hadithu Dhul Yadayn. Ce hadithu Dhul Yadayn, hadisin Dhul Yadayn, saboda kissar ta ta'allaka da tambihin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sallah fa bata cika ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sadaqa Dhul Yadayn, to shi yasa ake ce masa hadithu Dhul Yadayn. Malamai sun himmatu ƙwarai da gaske wajen bayaninsa saboda abubuwa da dama da ya kunsa. Al'ala'i littafi ya yi musamman sharhin wannan hadisi, sunan shi Nazmu Durar lima tadammanahu hadithu Dhul Yadayn min Nazm al-Fara'id wad Durar, afwan, Nazm al-Fara'id wad Durar, Nazm ad-Durar wal Fawaid wal Fawaid, Nazm al-Fara'id, Nazm ad-Durar wal Fara'id, na'am, Nazm ad-Durar wal Fara'id لما تضمنه حديث ذو اليدين من الفوائد. نظم الدرر والفرائد لما تضمنه حديث ذو اليدين من الفوائد. Littafi ne babba, ya haura shafi 400 na fa'idojin kawai da wannan hadisin ya kunsa. Maganganu ne ta fuskoki daban-daban, ai magana akan ilimin hadisi da abubuwan ilimin hadisi da yake ciki, ilimin fiqh, ilimin lugha, ilimin, babu wani ilimi da bai fitar da shi daga cikin ƙarƙashin wani hadisi ba. Daga cikin malaman da suka yi sharhin sa da faɗi akwai Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid. Cikin Kitabut Tamhid yayi sharhin sa sosai, mujalladin sa na farko. Haka nan cikin malaman da na ga sun yi bayanin sa da tsawo akwai Al-Iraqi a cikin Tarh at-Tathrib. Tarh at-Tathrib shi ma ya fitar da fa'idoji 60 daga ƙarƙashin wani hadisi. Saboda ka kaga in muka ce za mu zauna karanta abin da suka rubuta akan wannan hadisin, za a ɗau shekaru. Saboda haka za ka ce littafin shafi 400 da za mu sauke shi. Saboda haka sai dai mu rairayi abin da muka ga za mu iya kawo shi a irin karatuttuka wannan, kuma sauran abubuwa ɗalibai sai su koma su duba.
Wani hadisi baya ga Abu Huraira, akwai wanda shi ma ya ruwaito irin wannan kissar cikin sahabbai, shine Imran ibn Husayn. Shine Imran ibn Husayn. Hadisin sa yana cikin Sahih Muslim daga Abil Muhallab, daga shi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama sallal asra, ya ce yayi sallar la'asar, fa sallama fi thalathi raka'atin, yayi raka'a uku sai yayi sallama. Thumma dakhala manzilahu, ya je shiga gida. Fa qama ilayhi rajulun yuqalu lahu al-Khirbaq, sai wani mutum da ake ce masa al-Khirbaq sai tashi ya je ya samu manzon Allah. Wa kana fi yadayhi tulun, shi wannan Khirbaq yana dogayen hannaye, shi ne zul yadayni din kenan. Fa qala ya Rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah. Fa zakara lahu sadi'ahu, ya faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na yin sallama daga raka'a uku. Wa kharaja ghadbana yajurru rida'ahu, Annabi ya fito cikin fushi yana jan abin nan ɗinsa, yana jan zaninsa, warjallan abin nan limayafinsa, hatta taha ila nasi, har ya iso inda mutane suke. Faƙala, sai ya ce a sadaka haza, mutumin nan gaskiya ya faɗa? Ƙalu, mutane suka ce na'am, eh haka ne, raka'a uku muka yi aka yi sallama. Fa salla raka'atan thumma sallama, sai Annabi ya yi salla raka'a ɗaya, thumma sajada sajdataini, sannan ya sajjada biyu, thumma sallama, sannan ya sallama. Idan muka duba wannan ruwayar ta ɗan sha bamban a wasu abubuwa da ruwayar Abu Huraira. Yana ce raka'a uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga har gida, sannan ya fito, sannan kuma ya cika raka'a ɗaya. Wani hadisi yana cikin Sahih Muslim, Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Tirmidhi bai fitar da shi ba, amma yayi nuni zuwa gare shi. Tirmidhi bai fitar da shi ba, amma yayi nuni zuwa ga shi wannan hadisin cikin jami'i ɗinsa. Hakanan Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, hakanan Ibn Khuzaima, At-Tabarani da malamai da dama sun fitar da wani hadisi na Imran ibn Husayn. Akwai hadisin Muawiyah ibn Hudayj wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, wanda shi kuma za mu ambace shi daga baya bayan mun gama karatun wannan, domin shi nashin ya sha bamban sosai da shi wannan ruwayar. Saboda haka ba za mu ambace shi a nan ba sai nan gaba. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake ce mana salla bina Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah. Wannan zahirin lafazin yana nuna cewa Abu Huraira da shi aka yi sallan nan, yana gurin abin ya faru. Al-Imam Tahawi da wasu daga cikin malaman Ahnaf sun ce wannan majazi ne, Abu Huraira baya gurin. Abinda yake nufi a nan da ya ce sallabina, yana nufin sallabil muslimina, ba yana nufin ya halarci gurin ba. Suka ce yana nufin ya yi wa musulmi sallah, amma shi bai halarci lokacin ba. Bina yana nufin mu musulmi ya mana sallah, amma ba wai yana nufin shi yana gurin ba. Abin da yasa suka faɗi haka, babban dalili shine ra'ayin Abu Hanifa da almajiransa game da mutumin da ya yi magana a cikin sallah bisa kuskure, bisa mantuwa, ra'ayinsu shine sallarsa ta ɓaci, ba ta gyaru ba, ko da mantuwa yi, ko da rafkanwa yi, ko da dan maslahar sallah yi, sai sallarsa ta ɓaci, ba ta gyaru ba, ba za a ɗora wani gyara a kanta ba. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, saboda hadisin Zaid ibn Arqam da kuma hadisin Ibn Mas'ud wanda suke nuna cewa an hana yin magana a sallah. Saboda haka sai suka ce wannan kissar ta faru, amma a farko farkon lamari ne kafin a shafe wannan hukunci. Saboda haka ba wai suna ƙaryata kissar ba ne, Sun yarda kissar wannan ta faru, wannan al'amari ya faru, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gini akan sallar sa da ya riga yayi. Bayan kuma an tattauna, Annabi yayi magana, Zulyadain yayi magana, mutane ma an tambaye sun ce na'am, kuma sun yi magana, wasu ba har sun fita masallaci daga masallaci. Annabi ya sallaci raka'a biyu, kaga ya dora akan raka'o'insa da yayi na farko, duk da yayi magana a yanzu. To kaga wannan zai kawo wa ra'ayin Abu Hanifa cikas. Saboda haka sai suka ce ai wannan kissar a farkon farkon lamari ta faru, saboda shi Zulyadaini, kamar yadda zamu zo nan mu tattauna akai, sun ce an kashe shi tun a yaƙin Badar. Saboda haka kaga tunda an yi kashe shi a yaƙin Badar, Abu Huraira bai musulunta ba sai yaushe? Sai shekara ta bakwai, sai shekara ta bakwai bayan hijira, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yaƙin Badar, afunan Khaibar. Annabi ya gama yaƙin Khaibar ya dawo, sannan Abu Huraira a lokacin ya shiga musulunci. To kaga in a lokacin Abu Huraira ya shiga musulunci, wancan kuma mai bada labarin shi Zulyadaini sun ce an kashe shi a yaƙin Badar. To kaga kenan labarin Abu Huraira da yake bayarwa bai halarci lokacin ba. Saboda ka sallabina suka ce yana nufin sallabil muslimina, amma ba yana gurin bane. Da haka suka ce hadisinsa mansukhi ne, an shafe hukuncinsa. Hadisin da ya shafe hukuncinsa suka ce shine hadisin Zaid ibn al-Arqam da kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wannan karatun zai zo gaba, ba shi muke yi ba. Za mu zo mu tattauna wannan a gaba. Amma dai sun ɗauki wannan maganar sallabi na cewa Abu Huraira baya nan, baya nan saboda ya musulunta, ya samu Annabi ya dawo daga Khaibar ya musulunta, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 4 ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo Madina, Annabi ya fita, dan ya zo ya samu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Siba ibn Urfuta, yana jan mutane sallar asuba. Yace na ji shi yana karanta suratu Maryam a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma ya karanta wailul lil mutaffifin. Da ya gama, Abu Huraira ya ce wailul li abi, ma min rajulin bi ardil azd, ma min rajulin bi ardil azd illa wa lahu mikyalan, mikyalun li nafsihi wa mikyalun yabkhasu bihi an-nas. Ya je ya karanta wailul lil mutaffifin, bano ya tabbata, tsananin azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Sai ya ce wailul li abi, sai iyayena sun shiga uku. Ce babu wani mutane a ƙasar Al-Azd, yana nufin Yaman, babu wani mutum, yana nufin 'yan kasuwa masu harkar awo, ya ce face yana da mudu biyu, mudu ɗaya na shi nashi ne in zai je awo, saboda da shi za a auna masa, mudu na biyu kuma da shi zai riƙa yi wa mutane ƙwange in zai auna musu. Saboda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya Madina, shi yasa Annabi ya samu khalifansa wanda Annabi ya sanya shi a matsayin khalifansa yana jan mutane sallah, shine Siba ibn Urfuta. Bayan ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana da mahaifiya. Mahaifiyarsa ta ƙi musulunta a lokacin, abin yana damunsa. Shi ya shiga musulunci amma mahaifiyarsa bata shiga ba, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Kathir As-Suhaimi, Abdurrahman ibn Yazid As-Suhaimi Al-Ghubari Al-Yamami, yake cewa Abu Huraira yana ce mana ba wani halitta da Allah subhanahu wataala ya halitta mumini face yana so na, indai mumini ne face yana so na, ko da ko bai ganni ba, in dai har ya ji labari na. Sai Abu Kathir ya ce ta yaya ka san haka? Ya kasancewa mumini, ma khalaqa Allahu mu'minan illa wa yuhibbuni, Wa in lam yarani idza sami'a bi wa in lam yarani. Ya zaka faɗa haka cewa babu wani mumini da Allah zai halitta ya ji labarinka sai ya soka, sai ya soka? Sai ya ce eh, saboda lokacin da na musulunta mahaifiyata mushrika ce, nakan je in kira ta zuwa ga musulunci, mata wa'azi, mata wa'azi, amma ta ƙi ta musulunta. Wata rana na yi mata wa'azi sai ta faɗi mummunar kalma game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai raina ya ɓaci, na fita cike da baƙin ciki ina kuka. Na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mahaifiyata kullum ina mata wa'azi don ta musulunta, a yau na mata wa'azi amma ta faɗi mummunar kalma da bata min daɗi ba. Ya Rasulullah, ka yi mata addu'a Allah ya shirye ta. Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hdi umma Abi Huraira, ya Allah ka shirye da babar Abu Huraira, mahaifiyar Abu Huraira. Ya ce nan da nan fita a guje da in je mata albishir, Annabi ya miki addu'a. Ina zuwa sai na samu an saka ya ƙofa. Da ta ji motsina tana wanka sai ta ce Aba Huraira kama anta, tsaya inda kake. Ta sa kayanta, sa lullubinta, tana fitowa sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce sai na fashe da kuka saboda farin ciki. Ɗazu ya yi kukan baƙin ciki, yanzu kuma yana kukan farin ciki. Ya ce ina miki albishir, Annabi ya miki addu'a, Allah ya karɓi addu'arsa. Nan da nan ya kuma garzayawa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qad istajaba Allahu du'aak wa hada ummi. Allah ya karɓi addu'arka ya Rasulullah, ya shirye min da mahaifiyata. Sai ce ya Rasulullah, kai min addu'a ni da mahaifiyata, mu'mine su riƙa san mu, mu'mine su so mu. Ud'u Allah li ana wa ummi an yuhabbibana ila almu'minin. To shine Annabi sai ya addu'a ya ce Allahumma habbib ubaidaka hadha wa ummuhu ila almu'minin wa habbibhum ilayhima. Yace ya Allah, ka sa ƙaunar wannan bawan naka da shi da mahaifiyarsa a zukatan mu'minai, su ma ka sa ƙaunar mu'minai a zukatansu. Yace to babu wani mumini da zai ji labari na ko bai taɓa gani na ba sai ya so ni. Saboda haka wanda kaga baya san Abu Huraira baya ciki. Ashahid shine Abu Huraira bai musulunta ba sai daga baya, shekara ta 7 bayan hijira, ya zauna da Annabi shekara 4. Wannan magana ta su Tahawi da suka faɗa, Tahawi yayi magana sa a cikin Sharh Ma'anil Athar, mujalladi na farko, shafi 451, cewa ai abin da yake nufi cewa Annabi ya yi ma musulmi sallah. Amma abin da zai ture wannan fahimtar tasu, riwayar Muslim da muka karanta kafin mu zo sharhi, mun ce akwai riwaya a wajen Muslim, bainama ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra. Wannan ba za ta ɗau wancan tawilin ba. Bainama ana ko baina ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ba wai musulmi ba, ba wai musulmi suna sallah da Annabi ba, ni ina sallah tare da Annabi. Kaga ba magana cewa yana nufin musulmi. Za mu zo mu ji waccan hujja da suke faɗa cewa shi a Zulyadaini ya mutu tun a yaƙin Badar, za mu cewa haka take ko ba haka take ba. Shi yasa Al'ala'i a cikin Nazmul Fara'id yake cewa fa hadhihi turuqun sahiha thabita مجموع يفيد مجموعها العلم النظري أن أبا هريرة رضي الله عنه كان حاضرا للقصة يومئذ. Yace hanyoyin hadisin duka in aka haɗa su za su tabbatar maka Za su tabbatar maka babu wani kokonto cewa Abu Huraira yana gurin sanda abin ya faru. Abin da ya jawo al-Tahawi ya ɗauki maganar Abu Huraira alal majaz shine ruwayar Zuhri. Ruwayar Zuhri, Az-Zuhri kamar da muka san ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, manyan malaman Imam Malik, yana cikin wanda suka rawaito wannan hadisi. To shi ya rawaito wannan hadisin, amma sai ya kirawo shi wannan mutum da ya wa annabi tambaya a qasratis sala am nasita ya Rasulullah, sai ya kirawo shi da suna Zushimalai maimakon Zulyadain, sai ya kira shi Zushimalai. Shi kuma Zushimalai akwai wani mutum yana nan sunansa haka, Zushimalai, sunan shi Umair ibn Abd Amr, Umair ibn Amr ibn Nadla, wanda shi a yaƙin Badar aka kashe shi shahada. To kaga in Zushimalai ne yayi wa annabi wannan tambayar, Zushimalai ya mutu a yaƙin Badar yayi shahada, kenan wannan labarin ya kasance kafin Badar ne. Badar an yi ta shekara ta biyu bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya musulunta shekara ta 7. Saboda suka ce kaga ba Abu Hurairah bai halatta ba. Kaga Abu Hurairah bai musulunta ba sai bayan mutuwar wannan Zushimalaini da shekara 5. Saboda haka bai yiwa ya halarci wannan. To amma ruwayar da take mashhuriya ita ce Zulyadaini. Zulyadaini shi kuma wani ne daban, wanda shi kuma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ƙara wasu shekaru. Wato ba ma a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba, sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wasu shekaru sannan ya bar duniya. Domin wannan hadisin ya ba da labarin shi shi kansa. Akwai ruwayar Zulyadaini ya rawaito hadisin shi kansa kamar da za mu gani nan gaba. Yana cikin Musnad Imam Ahmad. To ya kuma ba da hadisin ne bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda zai zo yana cikin Musnad da Imam Ahmad, yana cikin Tabarani. Sannan shi Sulami ne. Shi Sulami ne. Kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Muslim, rajulun min Bani Sulaim. Sannan sunan shi Al-Khirbaq. Shi Zulyadaini sunan shi Al-Khirbaq, sabanin Zushimalaini sunan shi Umair. Kaga mutane ne daban-daban, ba ɗaya ba ne. Yace sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zamu sake bayani akan wannan cewa Al-Khirbaq shine Zulyadaini, don nan ma akwai irin rikita-rikita. Sun ce Al-Khirbaq da ya zo a cikin ruwayar Imran ibn Husayn wani mutum ne shi kuma daban, sauraka wata hadisa ce, wata waƙi'a ce daban, saboda ita an ce raka'a uku aka yi sallama. Waƙi'ar Zulyadaini raka'a biyu, saboda wasu suka ce Khirbaqu ba shine Zulyadaini ba, waƙi'a ce guda biyu. To nan ma za mu ji rikita rikitar malamai akan wannan. Yake cewa sallabina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi, ɗaya daga cikin sallolin mareci. Al-ashi asluhu min al-asha, al-asha ita ce az-zulma, lokacin da gari ya fara duhu. Amma malamai sun yi saɓani da yaushe waqtul ashi yake farawa, mareci da yaushe take farawa. Gaisuwa mu da safe ce barka da safiya, barka da asuba, bar ina yini, ina kwana. To yaushe ake cewa kuma ina yini? Daga yaushe yake farawa? Daga bayan azhar ko daga bayan la'asar? To wasu daga cikin malamai kama al-Azhari a cikin as-Sihah ya ce yana farawa yanayin al'ashi mareci yana farawa daga zawali zuwa faduwar rana, daga azhar. Ka ce da ina kwana, ce ina yini, ko ka ce barka da yamma. A wasu suka ce daga sallar magariba ila al'atama. Wannan magana tana da rauni.
Ibn al-Athir ya ce ma ba'da zawali ila al-maghrib ashiyun, kamar yadda al-Azhari ya faɗa, daga zawali zuwa faɗuwar rana. Wakila al-ashi min zawali shams ila as-sabah, wasu suka ce tun daga faɗuwar, tun daga zawali har zuwa safiya, har zuwa asuba, duk barece ne. Wannan magana ta ƙarshe ita ce al'ala'i ya ɗauka, ya ce ita tafi ƙarfi, min zawali shamsi ila sabah. Wannan duka ana kiran shi al'ashi. To aka ce ihda salatai al'ashi, ɗaya daga cikin sallolin mareci, kaga zai zama azhar ko la'asar. Amma magana su da abin da magariba ma tana shigo, isha'i ma za ta shigo, shi yasa ake ce mata isha. A cikin Imam Sahih al-Bukhari bayan ya ce ihda salatai al-ashi, sai Ibn Sirin ya ce sammaha Abu Huraira walakin nasitu ana. Ibn Sirin shi yake ruwayar wannan hadisi daga Abu Huraira, shine tabi'in da ya ji hadisin daga Abu Huraira, sunan shi Muhammad ibn Sirin, ɗaya daga cikin limaman tabi'ai, shi ya ji hadisin yake cewa ɗaya daga cikin sallolin marece Abu Huraira ya faɗa min sunan amma na manta. Azhar ya ce mun, Lasar ya ce mun, amma na manta. Kaga anan ƙarara yaro mai mantuwar anan shine Muhammad ibn Sirin, tabi'in da ya ji hadisi daga Abu Huraira, ba Abu Huraira ba. Amma ya zo a cikin sunanin Nasa'i, ruwayar Yazid ibn Zurai daga Ibn Aun, Abdullah ibn Aun, daga Muhammad ibn Sirin, qala qala Abu Huraira radiyallahu anhu walakinni nasitu. Yace ɗaya daga cikin sallolin mareci amma na manta. Kaga ana Abu Huraira ke cewa ya manta. Wannan zahirin ruwayar Nasa'i Abu Huraira ne ya manta. A ruwayar Muslim, ruwayar Abu Sufyan Maula Ibn Abi Ahmad daga Abu Huraira ya nassanta cewa sallar la'asar ce. Ɗaya daga cikin sallolin nan na marece ce sallar la'asar, ba tare da wani shakka ba, ce sallar la'asar. A ruwayar Bukhari daga Abu Salama daga Abu Huraira, Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Salama, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf daga Abu Huraira, shi kuma ce salatu zuhri, sallar azhar, shi ba bai shakka ba. A wata ruwayar tashi daga Abu Huraira sai ce salla binan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatu zuhri aw al-asr bishakki, sai kawo ta da shakka. Annabi ya mana sallar azhar ko la'asar, azhar ko la'asar, sai ya kawo ta da shakka. A wata ruwayar tashi shi dai Abu Salama daga Abu Huraira, afwan, a ruwayar Bukhari daga Muhammad ibn Sirin sai yake cewa wa aktharu dhanni annaha al-asr, mafi ƙarfin zatona sallar la'asar ce. A wani wurin da wannan isnadin yake cewa salla bi nabi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra rak'atayn, anan sai an baci azhar ba tare da kawo shakka ba ko zato. Imam Muslim ya kashi ta hanyar Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Huraira, sai ya ce ihda salatay al-ashi, ɗaya daga cikin sallolin mareci, yace imma adh-dhuhr wa imma al-asr, ko dai azhar ko la'asar. To kaga wannan yana nuna cewa sun samu saɓani wajen dabdin sallar azhar ce ko la'asar ce. Akwai wasu ruwayoyin da suke yanke su ce azhar, akwai ruwayoyin da suka ce yanke la'asar, akwai ruwayoyin da suka zo da shakka. Al'ala'i yake cewa الظاهر أن الاختلاف فيه من الرواة, masu ruwaya daga Abu Huraira su suke wannan saɓani. Wa ab'ada man qala yuhmalu ala anna al-qissa waqa'at marratayn, wani daga cikin malamai ce ta yi ko sau biyu aka yi, an yi a lokacin azhar, aka yi a lokacin al'asar, sallar la'asar. Amma wannan abin ai yayi nisa, a ce an yi sallar azhar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu, ya tashi ya je ya jingina da kututture, ya saka hannunsa ya dora yana fushi, ya yi kaza. Zule dai ya ce an rage sallah ne ko ka manta?
Ya ce ba ɗai ba a rage ba, ban manta ba. Ya tambayi Abubakar, ya tambayi mutane cewa sadaka Zulyadaini, mutane su ce kaza, sannan ya yi sujudu sahwi. Sannan bayan wani lokaci kuma a yi sallar la'asar, ko da ba a ranar ba, bayan wasu satuttuka ko watanni, Zulyadaini dai yana zaune, a sake yin wannan duka abubuwan su kasa hankali ba zai ba ce ba za a sake samun sahu ba, amma ya zo duk da irin waɗannan abubuwan a sake samun Zulyadaini, a sake yin shiru, Zulyadaini ya yi magana, annabi ya je ya jingina da dan ruwayar da ɗaya ce. Saboda haka wanda zai ce ruwayar biyu ce ko sau biyu abin ya faru, to kansa ya kulle gaskiya. Kissar guda ɗaya ce. Abu Huraira rawahu kathiran ala shak, yana tantama a zahar ce ko la'asar ce, amma wani lokaci ya fi jin cewa a zahar ce, wani lokaci kuma ya fi jin cewa la'asar ce, wani lokacin kuma ya riƙa tantama a zahar ko la'asar. Haka wannan tantamar ita za ta sa shi ma Ibn Sirin ya samu tantama a cikin ruwayar tasa. Me yasa aka ɗan samu wannan abin ɗin? Wannan yana nuna maka cewa ba ita ainihin sallar da aka yi aka samu kuskuren a cikinta ne ya dami su kiyaye ba, a'a, hukuncin da yake cikin abin. An dai san sallah ce mai raka'a huɗu, kuma abubuwa suka faru, aka bar man aka manta raka'a biyu, kuma aka zo aka cika su, aka yi sujudu sahwi. Wannan labarin shine yafi ba shine mafi muhimmanci, amma azhar ce la'asar ce duk babu wani tasiri a ciki ta dukkan su raka'o'i huɗu. Da saboda haka wannan yasa ba su damu su kiyaye wannan ba. A cikin hadisin Imran ibn Husayn da muka karanta na Khirbaqu, za ga cewa ya ayyana la'asar, ya ayyana la'asar. To idan muka ce kissa ɗaya ce, dan nan ma akwai rikita, shin waccan ta Khirbaqu ita ce ta Zulyadaini ko daban-daban ne? In muka ce kissa ɗaya ce, labari ɗaya ne, to kaga wannan zai ƙarfafa maganar cewa asar la'asar ce, tunda a nan Abu Huraira ya samu wanda ya bayyana masa sallar da yake tattama a kai, al'azhar ko la'asar. Saboda kaga wanda ya ayyana la'asar sai zama ita ce tafi rinjaye. Yace fa salla bina rak'atayn thumma sallam, ya salla raka'a biyu sannan ya sallama. Fa qama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, itashi ya nufi wata itaciya, kututturen itace da aka gitta ya shi a gaban alƙibla a masallaci. Fattaka alaiha, sai ya jingina da wannan itace, ka annahu ghadban, kamar yana cikin fushi. A ruwayar Bukhari, thumma qama ila khashabatin, a wata ruwaya ta Bukhari, thumma qama ila khashabatin fi muqaddam almasjid, sai annabi ya tashi ya nufi wata itaciya, kamar kutunturen itace ne a gaban masallaci, ana nufin jihatul qibla, wato gaban masallaci. A ruwayar Muslim, thumma ata jiz'an fi qiblatil masjid, sai annabi sallallahu alaihi wasallam zo wajen kututturen dabino. Wannan yana nuna maka nau'in itaciyar, kututturen dabino ne. Fastanada ilaiha, sai ya jingina da wannan kututture, mughdaban, a fusace. Sauraka ruwayar Muslim ta nuna itacen da ya jingina da shi itacen kututturen dabino ne. Wannan duka babu wani saɓani a nan. Itace ne a gaban masallaci kuma kututture ne. Kututturen nan ruwayar Muslim ta bayyana cewa kututturen dabino ne. Wannan watakila ya faru kafin a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kututturen da annabi yake amfani da shi kafin a yi masa mimbari. Da haka da shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake jingina lokacin da yake huɗuba, kuma aka bar shi har zuwa wannan lokaci. Yace ka annahu ghadban, kama annabi yana fushi a lokacin. Wato yanayinsa da yadda suka ga fuskarsa ta nuna musu kamar yana cikin fushi. Ba wai shi annabi ne ce ni fushi nake ba. In mutum yana an ɓata masa rai da kaga fuskarsa aka gane. Saboda haka sun ga canjawar fuskarsa suka ce kamar a fusace yake.
To shi yasa Ibn Rajab a cikin Fathul Bari, littafinsa Fathul Bari, mujalladi na 9, shafi na 443, yake cewa zahirin wannan magana cewa yana fushi, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi hali salati mashghul al-bali bi amrin awjaba lahu dhalika al-ghadab. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallah, akwai wani abu da yake damun sa a rai, yake damun sa a rai, wanda shi ya sa shi wannan fushi. Wa huwa allazi hamalahu an salla rak'atayn, har ya sa ma ya shagaltu da sallar da yake hayi raka'a biyu, wa sallama, ya sallama, wa lam yash'ur bidhalika, bai ji haka ba. Wato a ɗabi'a ta ɗan adam kakan shiga ibada wani abu yana damunka, to babu mamaki a cikin irin wani yanayi kai rafkanwa. Saboda haka watakila wannan fushin da suka ci sun gani a fuskarsa yana daga cikin abin da ya tasiri har wannan sahawin ya faru. Aka yi abin nan raka'a biyu, aka yi sallama. Ya ce wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra wa shabbaka baina asabi'ihi. Ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu, sai ya haɗe tsakanin ‘yan yatsunsa, ya haɗe ‘yan yatsunsa haka. Sannan ya ɗauki kumcinsa na dama sai ya ɗora akan bayan tafin hannunsa na hagu, ya jingina da wannan itace. Wannan shine mahallu shahid na kawo hadisin anan. Wannan abin da annabi ya yi a cikin masallaci, tunda ce itaciyar a gaban masallaci take alƙibla, annabi kuma ya yi haka, ya yi haka. Saɓanin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ba abin da yake nuna cewa a masallaci ne, amma hadisin Abu Huraira ƙarara ya nuna cewa a cikin masallaci annabi ya yi haka. Sai ana ta magana akan ya halatta ai a masallaci ko bai halatta ba. Wannan shine abin da yasa Bukhari ya ka hadisin anan. Kuma matsalar sa hannaye haka, haɗa hannaye, wannan duk karatunmu na baya duk mun yi ta maganganu akan wannan. To amma dai wannan ruwayar ƙarara ta nuna a masallaci annabi ya haka. Shi yasa Imam Ibn Hajar yake cewa wa huwa dalun ala jawazihi fil masjid. Wannan hadisi yana nuna halaccin yin haka a masallaci. Wa idza jaza fil masjid fa huwa fi ghairihi ajwazu. In har ya halatta a masallaci mutum ya yi haka, to a wajen masallaci shi yafi zama halal. To duk wannan dai matsalar mun tattauna ta a baya. Wa kharajat as-sar'an min abwab al-masjid. As-sar'an ce lokaci yayi? Eh, ce lokaci yayi ko an so sai mu tsaya anan. To kun ga in haka za mu tafi, ina ga za mu yi wajen watanni muna sharhin hadisin nan. Gaskiya za mu yi sharhin, za a abin nan, saboda akwai maganganu da gaba nan gaba za su zo. Yanzu ina so ne mu fahimci hadisin a dunkule me yake kunsa, sannan kuma sai mu zo masail na abin da hadisin ya kunsa da fawaid din da suke cikin hadisin insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.